أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin Jamusu. Jamusu wata sanuwa ce wadda ba ta da tozo. Ga abin da Shafir Gani Annabulisi ya fassara a cikin littafin sa Taɗero, mujalladi na farko, shafi na 74, a harfin jimi, harfi da yake magana akan jimi. Ya ce ita wannan sanuwa da ba ta da tozo a cikin mafarki da ake kiranta Jamusu, lalle haƙiƙa idan mutum ya mafarkinta, a yana nuna cewa nan gaba zai haɗu da wani mutum wanda yake gwarzo ne a cikin garinsa, baya jin tsoron kowane irin mutum, kuma zai ɗauki nauyin cutarwar da mutane suke masa sama da yanda zai iya. Idan ya zamanto mace ce ta mafarkin, idan ya zamanto watan sa da bai da tozo namiji ne, in ko mace ce sanuwa wadda ba ta da tozo, to lallai haƙiƙa wannan yana nuna cewa mutum zai samu wata irin ɗaukaka ko baiwa, ko kuma ya aure wadda akwai dangantaka da matar da sarauta. Matuƙa ya zamanto shi ma na da alaƙa da sarauta ɗin. Kai, mafarki da yake da alaƙa da sanuwa ko sa wanda baya da tozo yana da bayani da yawa jama'a, saboda in muka ce za mu zage mu ta bayani, data tana da tsada, sai ga mun yi bidiyo na awa 1 ko sama da haka, kaga mutane ba su iya kalla ba jama'a. Muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.